Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda al-Imam Tirmidhi da al-Imam Ibn Majah da al-Imam Ahmad ibn Hanbal suka fitar da shi da kyakkyawar sarsala. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rawaito daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: innahu man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Yadda al'amarin yake, dukkanin wanda baya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, baya neman buƙatunsa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki yana yin fushi a gare shi, wato Allah yana fushi da shi. A riwayar al-Imamu Ibnu Majah yake cewa: man lam yad'u Allah subhanahu ghadiba alaihi. Dukkanin wanda baya kiran Allah, baya roƙon Allah Maɗaukakin sarki, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da shi. Domin malamai suka ce barin ko ƙin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yana nuna girman kai da wadatuwa, wanda kuma wannan bai dace ga bawa ba. A matsayin mutum na bawan Allah, bawa ko ƙasƙantacce ne, mai nema ne a gurin ubangijinsa, mai nema ne a gurin mahaliccinsa. To duk wanda ya ce zai kame hannu ya yi shiru, ba zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunsa ba, idan abubuwa sun taso masa ba zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nema ba, to wannan yana nuna takabbur, yana nuna girman kai, wastighna, sannan kuma yana nuna wadatuwa, kamar ka wadatu, alhalin kwa mutum bai wadatu ba, abin halitta bai wadatu ga mahaliccinsa ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, ku fa mabukata ne, ya ku mutane, ku fa mabukata ne, masu nema ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah Maɗaukakin sarki shi kuma shine al-ghaniyu, mawadaci, cikakken mawadaci, alhamid. Saboda haka Allah mawadaci ne kuma abun godewa ne. Bawa kwa mai buƙata ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai wannan hadisi yake bayyana mana cewa lallai bawa ya zamto mai addu'a, lallai bawa ya zamto mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuransa. Kaga wannan kwaɗaitarwa ce akan addu'a. Hadisi na biyu da za mu karanta shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wadda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, kuma hadisi ne wanda yake in aka haɗa hanyoyinsa hadisi ne tabbatacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: salullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa. Fa inna Allah, domin haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, yuhibbu an yus'al, yana so a roƙe shi. Da Allah, wannan wacce irin kwaɗaitarwa ce? Me ya kai wannan girman kwaɗaitarwa dangane da addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ku mutane, ku roƙi Allah daga falalarsa, domin Allah yana so a roƙe shi. Kaga wannan kwaɗaitarwa ce, wannan jan hankali ne, kira ne zuwa ga bayi su kasance masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tabbata, hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wadda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafinsa da salsala wadda take kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: inna du'a, lallai addu'a, ita addu'an nan da muke gani tana ɗauke abin da ya riga ya sauka na bala'i ga bawa da kuma ma abin da bai sauka ba. Ma'ana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya samu bawa, to idan bawa ya yi addu'a, to Allah zai yaye masa wannan abin, ya kwaranye mar, ya bashi mafita. Abin da kuma bai faru ba ma na bala'i, to Allah zai iya tunkuɗe mai shi, ya kare shi daga wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fa alaikum ibadallahi bid-du'a. Saboda haka ya ku bayin Allah, ina umarta ku, ina kiran ku ku kasance masu yin addu'a. Wannan hadisi ne hasan, al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi. To idan muka haɗa waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle za su bayyana mana yadda addinin musulunci yake so a yi addu'a, yadda addinin musulunci ya kira ya kwaɗaitar akan yin addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har ila yau al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadithi da al-Imam Ahmad da sanadi wanda yake kyakkyawa daga hadithin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubada bin Samit. Ubada ibn Samit yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma alal ardi muslimun yad'u Allah bi da'wa. Babu wani musulmi a doron ƙasa da zai kira Allah da wata buƙatarsa, ya kira Allah ya yi addu'a, illa atahu Allahu iyaha, face Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa wannan buƙatar tasa da ya roƙi Allah da wannan buƙatar. Aw sarafa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya kwaranye mar, ya ɗauke mar wani mummunan abu misalin wannan addu'ar da ya. Wato la'alla mutum ya roƙi Allah buƙata kaza, to bawa ba zai gushe ba sai Allah ya biya mar asalin wannan buƙatar.
In ko ba a biya mar ita wannan buƙatar karan kanta da ya nema ba, to Allah zai ɗauke man mummunan al'amari gwargwadon wannan addu'ar da ya yi. Ina fata an fahimta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin, matuƙar dai mutum bai roƙi Allah abu na saɓo ba ko kuma yanke zumunta. Idan abun saɓo ne, abu ne wanda yake mara kyau, mutum ya roƙi Allah, to Allah baya amsa addu'a akan abu mara kyau, Allah baya amsa buƙata mara kyau. Ko kuma mutum ya roƙi Allah akan yanke zumunci, wannan Allah ba zai amsa ba, kamar yadda za mu zo mu ji a sharuɗan addu'a da kuma ladduban addu'a. To matuƙar mutum ba mummunan abu ya roƙa ba, matuƙar mutum ba yanke zumunta ya roƙa ba, to dukkanin abin da ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, to imma Allah ya baka asalin wannan abin da ka roƙa, ko kuma ya ɗauke ma wani mummunan abu kwatankwacin wannan. Saboda haka wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan falalar, ya ji wannan kwaɗaitarwar, ya ji wannan kaiwa matuƙa wajen jan hankali akan bayi su kasance masu yin addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato roƙon Allah Maɗaukakin sarki, sai ya ce idan nukthir, ya ce in ku haka ne sha'anin addu'a, in haka addu'a take, in dai ka roƙa sai an biya ma asalin abin da ka nema, matuƙar ba saɓo ba ne ko yanke zumunta ko kuma a ɗauke ma mummunan abu, to idan nukthir, tunda haka ne gaskiya za mu yawaita addu'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan sai ya ce Allahu akthar, to ka ai Allah subhanahu wa ta'ala ai shine mai yawan amsawa. Al-Imam Tibi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu sharhin hadisi, a cikin littafinsa Al-Kashif an Haqa'iqis Sunan yake cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allahu akthar, ai Allahu akthara ijabatan min du'aikum, Allah shi yafi yawaitawa daga amsa addu'o'inku. Ko da kun yawaita addu'a, to Allah zai yawaita amsa muku. A wata faɗa kuma aka ce ai fadlullahi akthar, aka ce ina ai kuma falalar Allah tafi yawa, ko da kun yawaita addu'a to akwai abubuwan da Allah yake baku ko da baku roƙe shi ba bisa falalarsa. A wata faɗa kuma aka ce a'a, Allah subhanahu wata'ala zai fuskanci roƙon da kuka yi madda, addu'ar da kuka yi madda, abin da yafi abin da ma kuka roƙa, ma'ana ya baku tare da ƙari. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, waɗannan hadisai ne da suke kwaɗaitarwa, suke jan hankalinmu akan cewa mu yawaita addu'a, mu kasance masu addu'a. Dukkanin al'amarin da ya taso mana, dukkanin wata buƙata da ta zo mana, to mu maida ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kirayi Allah, mu roƙe shi. Allah shine mai amsa addu'ar bayinsa. Allah shine wanda baya bacci, kai baya gyangyaɗi ma balle kuma ya rantsa ya bacci. Allah shine alqayyum, kullum a tsaye yake. Allah shine kulla yaumin huwa fi sha'an, ko da yaushe cikin sha'ani yake, yana biya wa baƙiyinsa buƙatu, a faɗe yake. Saboda haka mu roƙe shi, mu kira shi, mu isar da buƙatunmu zuwa gare shi, haƙiƙa zai amsa mana, zai biya mana. A nan za mu dakata a cikin wannan shiri mai albarka, sai kuma a.